الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka na Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka, wanda shiri da ke magana akan wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ke ƙarshen littafin wanda ake kira al-ushr al-akhir, ƙarshen ushiri izibi ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda ƙarshen wannan littafin malumman da suka buga wannan tafsirin sun yi bayani akan wasu hukumce-hukumce masu falala da masu mahimmanci ga kowane musulmi ya zamanto ya san su don saboda karuwa na addininsa a cikin wannan bayanai. Saboda haka alhamdulillah mun yi bayanai akan abubuwan da suka kumshi abubuwa da yawa. Daga cikinsu kuma akwai abubuwan da muka yi magana a kai a darasinmu na ƙarshe, shine sallah. Mun fara bayani akan farillan sallah da rukunan sallah da sauransu, har muka zo muka yi bayani na halakan mu darasinmu na ƙarshe akan sallan wanda ya zamanto marashi lafiya. To wanda ya zamanto marashi lafiya mun yi bayani yadda zai yi sallah. Idan baya iya tsayuwa zai zauna, idan baya iya zama zai kwanta, idan ba yana kwance ba zai iya ruku'i kuma ba zai iya sajada ba, zai zamanto zai yi nuni da kanshi ne. Saboda haka yau za mu fara bayani dangane da sallah wanda ya zamanto sallan matafi. Idan mutum yana tafiya to ya zai yi sallah, ba ko mu ce balaguro, idan mutum yana yawan tafiya ko balaguro yadda zai yi sallah shine malam ya ce idan mutum ya yi tafiya, tafiyar da tsawon wannan tafiya ya kai kilomita 85 ko fiye da haka, to ya ce wannan mutum an halitta mishi ya zamanto ya yi ƙasarun sallah, sallah mai raka'a 4 ya maida ta raka'a 2. Saboda haka kenan malam yana son nuna mana cewa duk wanda ya zamanto yana tahiya shine wai zai wannan kasaru na sallah, ko ya zamanto akwai wa'anda ko sun yi wannan tahiya bai halitta su yi wannan kasaru. Shine malam ya ce mana nan ga ya halitta mutum ya yi kasaru idan ya zamanto yana tafiyan nan da yake tafiya ne ba na sabon Allah ba. Kenan idan ya zamanto tahiyar da za ka yi wannan tahiya ba na sabon Allah ne ba, to lokacin nan ne idan ka yi tahiyar da ya kai kilomita 85 ko fiye da haka, za a ce ya halitta malam ka yi kasaru. Amma matuƙar tafiyar da za ka yi ko da kilomita 1000 ne, to in dai dama asalin abin da ya sa kake wannan tafiya ko balaguro cikin sabon Allah ne, to wannan malam ya ce bai halitta bai zamanto ka yi salatul kasaru. Sallah za ka cika kaman kana gida. Kenan kasaru na wa'anda ke matafiya ne da tafiyansu ya kai kilomita 85 ko fiye da haka, wanda kuma tafiyarsu ba na sabon Allah ba ne. Kenan idan za ka yi tafiya za ka je wurin wani sharholiya taku ko wurin wani shaƙatawa naku na kiɗe-kiɗe da raye-raye, tunda duk wanda zai je kiɗe-kiɗe ko raye-raye, idan ka tambaye shi idan kun yi wannan kiɗin ko kuka yi wannan rawa, shin wai lada za a rubuta muku? Zai ce maka a'a. To saboda tunda ba a rubuta lada kenan ya zama to zunubi kenan. To saboda haka a hakan zai nuna cewa in dai tafiyar da za ka yi na kiɗe-kiɗe da raye-raye ne ko tafiyar kilomita 1000 ne, to bai halitta ya zama to ka yi sallar ƙasar ba ga hanya, tunda asalin tafiyar na saɓon Allah ne. Kenan wanda ya kamaci ya yi ƙasaru shine wanda ya zamanto tahiyarsa tahiya ce wadda ta zamanto ba na saɓon Allah, ko na ziyarar 'yan uwa, ko na zuwa wani bikin wasu 'yan uwa, ko zuwa wani wasu abubuwan da suka kamaci haka, ko na kasuwanci da sauransu. To amma in dai ya zamanto balaguran da zaka yi ya zamanto zaka je ka saba ma Allah ne wurin wasu abubuwan da ake yi a can, to.
To malai yake bai halitta ya zamanto kai wannan salatul kasarun, salati wanda ake mai da sallah raka'a huɗu a mai da shi raka'a biyu. Daga cikin hukumce-hukumcen da suka shafi sallan tafiya, ko in ce sallan wanda ya zamanto matafiyi, shine malai yake duk wanda ya zamanto ya yi niyya zai yi zamna a wannan garin da zai tahi, zai yi zama wannan garin da zai tahi fiye da kwana 4. Kai ne za ka yi balaguro ka tai wani gari, ko za ka yi tafiya ka tai wani gari, sai ka yi kudurci cewa to in dai na je gari kaza ina da niyyar zan zamna kwana 4 ko 5 ko 6 sannan na dawo, wanda za su zamanto za ka yi farilla kusan 20 a garin kenan. Kenan dai za ka sallaci salloli 20 a garin ko fiye da haka. To mala ya ce to wannan mutum da ka iso garin da kake son tahiya, to babu kai babu kasaru, shikenan za ka cika sallah kamar yadda su waɗanda ka iske can wannan garin suke cika sallah. Kenan duk wanda zai yi tafiya in dai da niyya ya zamna kwana 4 ko fiye da haka, to bai halitta ya zamanto ya yi kasaru ba, inda ma zai cika sallah ne, ba zai rage sallah ba. Saboda haka yana daga cikin hukumce-hukumcen sallah matafiyi shine malai ce idan mutum ya zamanto kai matafiyi ne, to da ka zo sai ka ga wasu na ba da sallah, da ka bi su sallah, ashe su wa'annan mutane mazaunan gida ne, to sai ka bi su sallah. To malam ce tun dai ka bi su sallah, to ba za ka ce za ka yi ƙasar ba, tunda dole a shi za ka biya sallah, kenan za ka cika sallan ka ne, ba za ka yi wannan salatul ƙasar ba. Shine malam ce ko ka mance sallan na gida lokacin da kake tafiya, mutum ne ka tashi daga nan gida za ka je wani gari, tafiyar da ya kai kilomita 85 ko da haka, kana cikin tafiya sai ka tuna kai ashe jiya sallar azhur ko la'asar ashe ban yi shi ba misali. To malai ce dan ka tuna wannan sallah, ko kana nan gida sai ka tuna ce ka ashe jiya da na yi tahiyan nan ga hanya ashe ban yi sallar la'asar da magariba ko ban yi sallar azhur da la'asar, wanda wannan tafiyar da kai ya halitta kai kasaru. To malai ce in dai ka tuna ba ka tuna da sallar da baka yi a gida, alhalin kana cikin tafiya ka tuna da sallar da baka yi a gida, ko bayan ka zo gida ka tuna da sallar da baka yi cikin tafiya ba, malai ce za ka cika wannan sallah ne baka yin kasarun shi. Kenan idan tafiya kake ka tuna da sallar da baka yi a gida ba, cika shi zaka ba za ka ce tunda ina ƙasar to shi ma wancan da na tuno da ban yi a gida ƙasarun shi da zan yi. Malai ce cika shi zaka yi. Haka kuma idan kana zaune a gida ka tuna kai ashe ran nan da na yi tafiya akwai sallar da ban yi ba, tunda dama da kana tafiya kana ƙasar sai ka tuna akwai sallah ɗaya ko biyu wanda baka yi ba, to malai ce dan ka tuna su ba shi zai sa zaka ce to tunda cikin kasaru ne na tuna su ba, to bari nan gida su ma zan yi su kasaru. Malai ce a cika su ne zaka yi. Saboda haka wa'annan su ne bayanai dangane da abubuwan da suka shafi sallan kasaru a taƙaice da malai ya kawo mana a cikin wannan littafi masu hukumce-hukumce masu mahimmanci. Shine malai ya ce kuma daga abubuwa abu na ƙarshe wanda ya shafi wannan sallah shine ya ce an fi so wanda ya zamanto yana balaguro ko yana tafiya yayi kasaru. Amma da za ka yi tafiya ka yi balaguro ka ce kai baka kasaru cika sallah, za ka yi baka zarafi, amma an fi son ka yi kasaru. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cikin wani hadisi, wannan sallan kasaru wani rangwame ne, wani afuwa ne, wani kyauta ne da Allah subhanahu wataala ya yi ma bayinsa, ya kamata kuma a yi aiki da shi. Wanda ko cikin wani ruwaya kuma yake ce mana Allah yana son masu zoma wanda suka zamanto abubuwan da ya sauƙaƙa musu zamanto suna zo musu ba tare da sun saba mu wannan ba. Saboda haka taƙaice wannan shine bayani akan abin da ya shahi sallah na matafiyi wanda zai iya yin kasaru a ciki, wanda zai rage raka'a guda 4 su koma raka'a guda 2. Kenan kasarun ana yin su ne kawai cikin sallolin suka zamanto huɗu huɗu, a zuhur da la'asar da isha'i, tunda magariba ba a yin kasarun shi, ukun za a yi. Haka kuma asuba ba a kasarun asuba, uku za a biyu ne za ka yi shi ma asuba. Kenan asuba yadda yake biyu, magariba yadda yake uku, amma a zuhur da la'asar da isha'i su ne masu huɗu hudun nan za ka maido su raka'a guda biyu biyu. Saboda haka malam sai ci gaba da bai mana bayanai daga cikin nau'uka na sallah, shine ke mana sallar juma'a. Yake sallar juma'a ta fi sallar azuhur falala, saboda ita sallah ce wadda ba ta da alaƙa da azuhur. Saboda haka bai halitta dukkan neman ladan da kuke to yau sallar juma'a ga na yau za mu yi sharaka huɗu. Malam ce wannan bai halitta ba. Sallar juma'a daban, akan cewa lokacin azuhur ake fara sharar juma'a, to amma ba sallar azuhur ba ce, ita sunanta sallar juma'a.
Dan shi ne ma zaka gani ya bambanta da sallar azuhur, tunda azuhur ana yin sa raka'a huɗu ne, sallar juma'a kuma ana yin sa raka'a biyu. Azuhur ana yin sa a sirce, sallolin duk karatukan da aka yi a sirce ake yin su. Sallar juma'a kuma ana yin shi a bayyane. Azuhur ba a yi mashi huɗu ba, sallar juma'a kuma ana yin huɗu ba. Kenan ya bambanta da azuhur, ba ɗaya ba ne. Kar ka zo ka ce a zo bari yau mu za mu yi sallar juma'a nan za mu yi da shi a zuhur. To shine ma nake cewa ya zamanto ibada ce wadda ta zamanto na daban, baya da alaka da azuhur, inda ma sunan shi sallar juma'a. Shine ya ce malam ya ce kuma haka kuma da za ka yi sallar juma'a da niyyar sallar azuhur, malam ya ce wannan sallar juma'a taka ba ta yi ba. Dole sai ka yi sallar juma'a da niyyar sallar juma'a. Ba za ka zo ka ce za ka yi sallar niyyar cewa za mu je mu yi sallar azuhur, a'a, niyyar za mu yi sallar juma'a ya kamata ka yi. Shine malam ya ce kun bai halitta ba ka haɗa sallar juma'a da sallar la'asar, duk yadda aka shiga cikin wani uzuri. Misali ku ce to yanzu tunda kaza tahiya ne muke kaza, ko mu ce tunda an yi ruwa, misali tunda wata idan an yi ruwa ana haɗa salloli a wasu wurare, sai ka ce tunda yanzu an yi ruwa bayan sallar juma'a bar mu yi sallar juma'a sai mu haɗa da azuhur. Malai ce wannan bai halitta ba, bai halitta ka haɗa kowane sallah da ita sallar juma'a ba. Taƙaice wannan shine bayani dangane da abin da ya shafi sallar juma'a. Haka kuma malai ci gaba da bayani dangane da abubuwan da suka shahi salloli. Shine ka mana bayanin sallan witiri. Witiri dai, sallan witiri kowa ya san sallan witiri. Shine malai ce sallan witiri sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barin sallan witiri, sawa'un yana cikin tahiya ko yana cikin gida ne, ko yana zaune ko yana tahiya ne, a cikin tafiya yake ko yana zaune bai yi tafiya ba, sallan witiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wasa da shi, kuma baya barin shi. Wanda muke roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda ke kula da wannan sallah. Shine malai ce lokacin sallan wannan witirin shine daga bayan sallan isha'i zuwa fitowar alfijiri. Kenan sallan witiri yana da lokacin shi takamaimai, daga lokacin da aka yi sallar isha'i aka ƙare to har zuwa kafin alfijiri ya keto, to wannan lokacin duka lokaci ne da zaka iya kai sallan witiri a ciki. To shine malai yake so ya gaya mana to ya ne ake sallan witiri. Yace mafi yawa raka'o'in sallan witiri shine raka'a 11. Kenan za ka yi raka'a 11, shine za a ce ka yi mafi yawancin sallar raka'o'in sallan witiri. Raka'a 11 an fi so ka sallame duk lokacin da ka yi raka'a guda biyu, sai zamanto na ƙarshen ne za ka yi guda kawai ka zamna ka sallame. Kenan mafi yawancin sallan witiri shine raka'a 11 yadda malai ya mana bayani. Saboda haka malai ya ce kuma wannan haka aka fi so, an fi so da ka yi sallama da ka yi raka'a biyu ka sallame. Amma idan ka so za ka yi huɗu huɗu, idan ka so za ka yi da haka, yanzu a ƙarshe dai akwai raka'a da za ka yi ita ɗai tilo, shikenan sai ka sallame. Shi ne malai ce kuma mafi ƙaramcin sallan witiri, bayan ya ce mana ana yin shi raka'a ɗaya, domin ya ce mafi ƙaramcin sallar witiri shine raka'a guda ɗaya, da ka zo kawai ka yi kabbara, ka karanta alhamdu, ka karanta fatiha, ka karanta qul huwallahu, ka yi sajada, ka yi ruku'i, ka yi sajada, ka zauna, ka yi tahiya, ka sallame. Wannan shine mafi ƙaramcin sallan witiri. Mafi yawancin shi shine raka'a 11. To mafi fificin yadda ake sallan witiri shine ana yin sa ne raka'a biyu ko a ce raka'a guda uku. Raka'a guda uku shine me? Shine zamanto ka yi sallah raka'a na farko, sannan ka yi sallah raka'a na biyu, sannan ka yi sallah raka'a na uku, sannan ka zamna, sannan ka yi sallama. Wannan shi ma ana kiran shi sallan witiri. Shine malai ce an fi sunnanta a cikin wanda ya zamanto yana karanta yana sallan witiri, sunna ce aka fi so ya karanta suratul a'la, sabbihi isma rabbikal a'la, a cikin raka'a ta farko. Sannan raka'a ta biyu an fi so ya karanta suratul ghafiruna, kul ya ayyuhal kafiruna. Raka'a ta uku an fi so ya karanta suratul ikhlas, shine kul huwallahu ahad Allahu samad. Saboda haka malai ce an fi so kuma wanda ya zamanto ya ƙare sallan witiri bayan ruku'i, bayan ya ɗago daga ruku'i, ya ɗaga hannayensa sama ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, yana bayyana addu'a ko da ya zamanto shi kaɗai ne. Kenan idan Allah ya sa kana daga cikin wanda suke sallar wutiri, idan ka gama sallolin raka'a ta ƙarshe wanda ita ce witiri, to da ka ɗago daga ruku'i, malai ce an fi so ka ɗaga hannunka sama kana bayyana addu'a, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka buƙatocinka, Ya kuma kare ka daga abubuwan da kake neman kariyan Allah subhanahu wataala ya kare ka da su. To wannan an fi so mutum ya yi alkunutu kenan. To wannan su ne takaitaccen bayani da malai mana dangane da sallan witiri, kan cewa mafi karamcin raka'o'inta guda ɗaya ne, kuma mafi yawancin raka'o'inta guda 11, kuma ana yin ta ne, ya ce kuma mafi karamcin raka'o'in wanda ake yi a yi bancin guda ɗayan nan ana yin ta guda uku. Sannan kuma an fi son ka karanta sabbi hisma rabbikal a'la cikin raka'a ta farko, ta biyu ka karanta kul ya ayyuhal kafiruna, ta uku ka karanta kul huwallahu ahad. Kuma an fi son idan ka dago daga ruku'i ka ɗaga hannu malam ka roki Allah subhanahu wata'ala, kana mai bayyana addu'a wurin kai bukatocinka ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan malam ya ci gaba da bayani abubuwan da suka shafi har yanzu dangin salloli. Malam ya bayani dangane da sallar jana'iza. Malam ya mana bayani dangane da sallar jana'iza da yanda kuma ake wanke gawa, sallan gawa kenan, yadda ake wanke gawa, da yadda ake ma gawa likkafani, da kuma yadda ake ma gawa sallah, da yadda kuma ake ɗaukar gawa. Shine malam ya ce cewa a yi ma gawa sallah ko cewa a je a binne gawa, malam ya ce wannan farilla ce, farilla wadda ake kira fardu kifaya, farilla ce wanda idan wasu suka yi sun ɗauke ma wasu. Kenan a yi ma gawa sallah ko a yi ma gawa wanka ko a je a binne gawa, to wannan farilla ne ga musulmai su yi ma ɗan uwan shi, haƙƙin shi ne a gare su ya zamanto bayan ya rasu shi musulmi su biya mai wannan haƙƙin. To sai dai ya zamanto kowa ya zamanto wannan abun farilla ne gare, amma dole ga lokacin da wasu daga cikin musulmai za su gabata su zamanto su riga ku yi masa wannan ayyuka, to kai an ɗauke maka wannan farilla. To shine ake kiran fardu kifaya kamar yadda muka tabbata bayani shi can. Shine malai ya ce kenan ya ce wannan ya zamanto farilla ce wadda ta zamanto idan wasu suka yi sun ɗauke muku kenan. Shine malai ya ce illa shahidul harbi, sai wanda ya zamanto wanda ya mutu a cikin ko wanda ya rasu ko wanda aka kashe a lokacin yaƙi. Ana yaƙi tsakanin musulmai da wanda suka zamanto kahurai, to wanda ya zamanto aka kashe a wannan lokaci shine malai ya ce to shi wanda ya zamanto shahidi, to shi akwai abubuwan da malai ya ce ba a yi mishi. Abu na farko, la yughassal, shahidi wanda ya mutu a cikin hilin daga ko wurin filin yaƙi, malai ce na farko ba a yi masa wanka, sannan kuma ba a sa mishi likkahoni, sannan kuma ya halitta a yi mai sallah, sannan kuma za a je a binne shi ne ta yadda yake a halin da ya mutu a ciki. Kayan da yake sayen da su shine likkafanin shi, halin da yake cikin su haka za a je a binne shi. Saboda haka shi shahidi dan ya mutu ba za a yi mai wanka, ba za a sa mai likkafani, haka za a ɗauke shi. An fi so a yi mai sallah, idan a yi mai sallah babu laihi, sannan a ɗauke shi haka a je a sa a cikin kabari haka nan. Saboda wannan wani falala ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wanda suka zamanto shahidai. Saboda haka malam yake ci gaba da bayani dangane da abubuwan da suka shafi sallah wanda ya zamanto na gawa ko wanka da za a yi ma gawa. Shine malam yake ko likkafani. Shine malam yake yukaffanu ar-rajulu fi thalath lafa'if. Malam ya ce namiji ana yi mai likkafani cikin zanunnuwa guda uku. Wanga zane saman juna, a aza zanunnuwa guda uku saman juna, sannan a zo a ɗora shi, a ɗauko na farko a liƙe shi, a ɗauko na biyu a liƙe shi, a ɗauko na uku a liƙe shi, a ɗarme. To wannan malam ya ce namiji ana yi mai likkafani ne a cikin zanunnuwa farare kuma guda uku. Ita mace kuma ana yi mata shine a cikin zanunnuwa guda biyar. Shine malam ya ce mana na farko za a yi mata wani zane kamar ya zamanto kamar shine zanen da za ta ɗaura, sannan a yi mata wani kamar wani mayafin da za ta ɗarme a kanta, sannan kuma malam ya ce a yi mata kamar za a sanya mata kuma kamar wani riga da ɗaya daga cikin wa'annan zanunnuwa, sannan guda biyun da suka yi saura sai ya zamanto sai a lulluɓe ta da wannan guda biyun da suka yi saura. Shine malam ya ce wa yusannu qiyamul imami wal munfarid inda sadrir rajul. Saboda haka malam ya ce sunna ce wanda ya zamanto limami idan zai yi ma wannan gawar, zai yi ma wannan gawar sallah, to sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ya tsaya tsakiyar, ya tsaya daidai ƙirjin wannan gawan, ya zamanto zai tsaya gaban wannan gawa, ya zamanto ya aje gawan Inda zai tsaya yana daidai da wannan ƙirjin wannan gawa idan namiji ne kenan. To haka kuma idan mace ce kuma zai tsaya tsakiyar macen kenan. Idan namiji ne liman zai tsaya daidai ƙirjin wannan gawa, idan kuma mace ce zai tsaya daidai me, zai tsaya daidai tsakiyar wannan mata. To wannan su ne abubuwan da ake so wanda ya zamanto liman ya zamanto ya yi. Amma kai da ke bayan liman, sahu ne za ku yi kenan, sahu ne za ku, shi liman da ke gaban gawan ko wanda gawan yake gabansa zai tsaya a kan daidai ƙirjin namiji, mace kuma ya tsaya daidai tsakiyanta. To shine malai ya ce mana kuma, shine malai ya ce za ka yi kabbara tare da kowane, za ka yi kabbara guda huɗu tare da kowane kabbara kuma za ka ɗaga hannayenka. Shine malai ya ce kenan abinda malai yake so gwada mana a nan shine yadda ake yi magawa sallah. Yanda za ga mafi yawancin musulmai, ko in ce wasu daga cikin musulmai, da za a samu rasuwa a unguwarsu, musulmi ne su, irin wa'annan abubuwan mutum ba dole za ka ce sai ni na zama shehi wani kaza. Abu ne da ya kamata musulmai ya san hukumce hukumcensu. Dan shi muke Nana ta faɗi wanga littafi, wannan littafi littafi ne mai muhimmanci sosai, domin ya yi magana kan abubuwa da yawa. Kuma alhamdulillah littafin nan ba ma a yaren Larabci kaɗai yake ba, an rubuta shi da yaren Hausa, da yaren Turanci, da yaren Faranshi, da yaren Yorubanci, da yaren yaruka da yawa aka rubuta wannan littafi, aka yi tarjama wannan littafi da shi. Saboda haka ko da ma Allah ya sa baka iya karanta Larabci, yaren da kake ji kake iya karanta, to akwai littafi a wannan yaren, alhamdulillah. Saboda haka yana da kyau mu zamanto muna yawaita karanta irin wannan abubuwan don sani wa'annan hukumce hukumce. Yanzu da za a tambaye wasu daga cikin musulmai ko da yawa daga cikinsu yadda ake magawa wanka, bai sani ba. A tambaye shi yadda ake magawa sallah, bai sani ba. To wannan aibi ne babba, musulmi kai ka zamanto baka ma san yadda zaka bijine dan uwanka ma idan ya rasu, yadda zaka binne dan uwanka idan ya rasu. Saboda haka ya kamata mu zamanto mu samu irin wannan abubuwan da za su tunatar da mu, su faɗakar da mu, ko da ma ba mu ko da yaushe za mu rinka yi mu gawa sallah ba, akalla shi zai zamanto mafi karamcin abu muna da sani akan yadda ya kamata a yi. Shine malai ce abu na farko, idan namiji ne, idan kai ne liman, ka tsaya daidai ƙirjin wannan namijin. Idan kuma mace ce, ka tsaya tsakiyanta. Kenan da za a kawo maka gawa biyu, ɗaya namiji ɗaya mace, kenan namijin sai ka aja shi daidai da za ka tsaya ƙirjin shi, matan kuma sai ka kawo ta yadda za ta tsaya daidai, za ka tsaya daidai mi rabin jikin nata. To abu na farko bayan an yi haka nan, to malam ya ce za ka yi kabbara huɗu ne a cikin wannan sallah, daga farkon sallah sai ƙarshen sallah. Kabbara na farko za ka yi Allahu akbar, tare da kowane kabbara kana ɗaga hannayenka. To na farko idan ka yi sai ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha. Ko da wasu maluma suka ce za ka iya karanta wasu yabo da na Allah subhanahu ta'ala, wasu siffofin shi da wani yabo na Allah za ka yi, amma za ka karanta alhamdu tunda shi ya haɗa yabo da komai mafi yawanci a cikin wannan sura. Kenan kabbara na farko za ka karanta ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ai kabbara na biyu sai ka karanta salati ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yi ma annabi salati cikin kabbara na biyu. Sai a yi kuma kabbara na uku, Allahu akbar. To wannan kabbara na uku lokacin za ka yi ma wannan mamaci ko wannan baiwa Allah da ta rasu, za ka yi mata addu'a. Idan kuma jama'a ne, za ka yi musu addu'a. Addu'an da ya rawaito za ka yi ta roƙon Allah, Allahumma ighfir lahum wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi mudkhalahum, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, da sauran addu'o'in da suka tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan zamanto kai baka iya larabcin da za ka yi addu'a, to malam ka yi da yarenka. Hausa kake ji, Hullantanci kake ji, Faranshi kake ji, Ingilishi kake ji, Yarbanci kake ji, duk yaren da kake ji. To idan baka iya yin da larabci, to ya halitta kai da yarenka. Iyaka addu'an da zaka yi ta mai, ya Allah ka gafarta mishi, ya Allah ka rahamce shi. Addu'a dai zaka yi mana alkhairi na cewa da roƙa mishi rahaman Allah da kuma afuwan Allah da gafaran Allah a ranar tashin kiyama. Kenan raka'a kabbara ta uku kenan. Wasu malama suka ce bayan ka gama yi masa addu'a, an fi so kuma ka haɗa da sauran musulman da suka zamanto suka riga mu gajen gaskiya, su ma ya zamanto ka haɗa su cikin wannan addu'a wanda ya zamanto yana cikin wannan kabbara na uku. Sannan bayan kabbara sai kai kabbara na huɗu. To da ka yi kabbara na huɗu, to shikenan malam yake sai ka dakata kaɗan, sai ka yi sallama. Sallamar da za ka yi kuma a tsaye za ka yi sallama. Dama sallah a tsaye ne, babu ruku'i a ciki, babu sajada. Sannan sallamar da za ka yi kuma sallama guda ce tal za ka yi.
Na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Daga yin haka malam ka kare ko kun kare sallan gawa, ba abin da ya muku saura yanzu sai dai ku ɗauke shi ku je ku kai shi makwancin shi wurin binne shi. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya sanya daga cikin wa'anda za su cika da kalmar la ilaha illallah. Allah ya sanya mu daga cikin wa'anda a wannan duniya za mu mutuwa mutuwa na ƙarshe wanda zai zamanto a cikin imani da kuma tunanin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kyautata makomanmu gabaki ɗaya. Allah ya sanya abubuwan da ke jiranmu a lahira ya zamanto abubuwa ne na ƙwarai da aljanna da kuma taukin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su samu albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na shafa'a shi da zai yi a ranar tashin alƙiyama. Saboda haka wa'annan daga yin haka malam ka yi sallama, ka ƙare sallan gawa. To yanzu malam sai ya fara mana bayani akan wasu abubuwan da bai kamata ba ya zamanto an yi su a makabarta. Wannan abubuwan da suka zamanto bai halitta bai zamanto musulmi ya yi su a makabarta. In dai makabarta ce ta musulmi, malam ce haramun ne ya zamanto a ɗaga tsawon wannan kabari bayan an binne shi gwargwadon shibiri guda. Shibiri guda shine daga wanga yatsa zuwa wannan yatsa, tsawon shi kare zamanto kare shige wannan, komai tsawon kabari kare shige tsawon wannan shibiri ɗaya. To saboda haka wannan daga kabari ya zamanto ya shige shibiri guda ɗaya sabawa mu sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Saboda haka malam ya ce kuma bai halitta ya zamanto mu gina kabari a kawo sima, a kawo kuma siminti da block a dora, a sa siminti a share. Wannan duka sabanin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam ya ce kuma bai halitta ba a yi rubutu ga kabari, a zo a rubuta wannan kabarin wane dan wane ko wance yar wance ko wance dan wane wadda ta rasu rana kaza, shekara kaza, tarihi kaza, a gari kaza da sauransu. Wannan duka sabanin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah kuma ya yi mana hani akan cewa mu zamna akan kabari. Ka zo kawai ka shiga makabarta ka iske wani kabari, shikenan ka hau sama wannan kabarin ka zamna. Ko ya zamanto kana tafiya kana taka duk inda ka ga dama cikin makabarta, kana taka kaburbura kana shigewa. Wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan shi, kamar yadda ya mana hani wurin kunna haske hitullu cikin makabarta, sai ka ce gidan wani shakata, gidan wani kallo. Wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana hani, da kuma hani akan yin tawafi, mu sanya a kabari muna tawafi akan shi, da wasu abubuwa masu dama wanda malai mana bayani akan su, akan cewa an hana wanda ya zamanto in musulmi ne ya rasu a zamanto a yi wa'annan abubuwan, ko musulmi bai kamata ya yi su ba. Wanda idan Allah ya saurare da idan mun zo darasi na gaba, la'alla za mu yi ƙoƙarin gurgujewa mu sare mu kare wa'anda abubuwan da suka yi saura, sannan mu shiga cikin darasinmu na gaba. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sanya mu daga cikin wa'anda za su ji abubuwan da aka tunatar da su ko aka ilmantar da su su yi aiki da shi, kuma ya ba mu ikon yin aiki da wa'anda abubuwan da muka ji masu amfanar da mu. Abubuwan da muka ji na hani kuma Allah ya ba mu iko nisantar su. Abubuwan da muka faɗa daidai a cikin wannan karatu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. Abubuwan da muka faɗa na kuskure, na kuskuren harshe da sauransu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Nan za mu dakata zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من.